Naira biliyan 1.9 jaridar Punch ta rawaito cewar fadar shugaban Najeriya ta ware domin samar da lantarki a fadar a cikin shekarar 2025. Hakan ya biyo bayan tsaiko da aka samu na saka wuta mai amfani da hasken rana ta sola da aka shirya fara amfani da ita tun a watan Disambar 2024 da Janairun 2025, kamar yadda jaridar ta bayyana. Rahoton ya ce a cikin watannin farkon shekarar 2024 fadar ta kashe sama da miliyan 88 don siyan man na diesel na amfani a fadar. A binciken da jaridar ta ce ta yi, ta gano yadda aka biya kamfanin fetur na 'yan mahali naira miliyan 40 domin samar da man na diesel lita 30,000 da aka yi amfani da shi a asibitin fadar, sai ɗakin saukar baƙi na ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Haka zalika an biya kamfanin AYM Shafa naira miliyan 12 kuɗin samar da man na diesel ga asibitin cikin fadar, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cewar jaridar. Bugu da ƙari, a ranar 20 ga watan Mayun 2024 an sake biyan kamfanin na AYM Shafa kan man da ya samar har karo biyu a ranar 14 ga Maris na 2024. Biyan na farko shine naira miliyan 26 na kuɗin litar mai 20,000, sai miliyan 8 na cikon kuɗin lita 20,000. Rahoton ya ce wani jami'i daga fadar da aka sake sunansa da ke da masaniya akan harkar siyan man ya ce kalubalen yawan faduwar turakun samar da wutar lantarki na ƙasa, wato National Grid, da tsadar man, sai gyaran janareta na fadar ya sa aka nemi hanyar da za ta bulle wajen samar da wutar. Babban jami'in ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin an samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana ta sola mai ƙarfin megawatt 40 da za ta sa a rage kashe kuɗin wutar fadar na shekara daga biliyan 6 zuwa biliyan 5. Haka zalika jami'in ya ce a baya an sa ran kammala aikin cikin watan Disamba 2024, ba wai kawai a fadar da ke Abuja ba, har da tsohuwarta da take Dodan Barracks a jihar Legas. Shi ma wani jami'i da ba a bayyana sunansa ba da ya tattauna da jaridar ta Punch ya ce tsadar biyan kuɗin wutar da kuma na siyan man ya sa fadar shugaban ƙasar ta ga dacewar amfani da hasken wutar na sola. Ya ce ana kashe makudan kuɗaɗen da ake ganin ana asarar su wajen siyan man da kuma gyara janareta, da tilas a gyara tsarin domin samun sauƙi. Baya-bayan nan dai birnin tarayya Abuja na yawan samun ƙalubalen rashin wutar lantarki sakamakon faduwar turakun lantarki na grid da ya faɗa har sau 12 a shekarar 2024 da ta gabata, da hakan ya sa fadar shugaban ƙasan siyan man diesel. DW Hausa, Amina Halilu, Tudun Wada.
DW Hausa, Hausa, Hausa.